Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Adireshin darasin shine hal yathbutu ma fil yad, abin da ke hannunka zai tabbata. Ma'ana wani aiki ne ka samu kuma kana tsoron kada ka ci gaba da yin shi kuma aje ba ɗorewa zai yi ba. Ko kuma mata ce ko dai wani abu ne ko ma menene, ko mai gida ne kake tsammanin misali zuwa gaba za a samu saɓani ko kuma abin ba zai ɗore ba, ko da abota ce ko ma menene, abin nan da kake so ya tabbata a tattare da kai, abin zai ɗore ko kuma a'a abin ba mai ɗorewa ba ne. To wannan shine darasin. Jiya wasu 'yan uzurai sun hana mu kawo darasin Nahwul Wadih. Insha Allahu kun biyo ni bashi a gobe. Darasi ne insha Allahu keɓe na masu bibiyar darussa na Nahwul Wadih. Sai mu je mu fara wannan shi darasi. Abin da za ka yi kamar darasin da ya gabata, autad za ka nema. In an ce autad, ya kamata a ce kowa yanzu ya san su. 1, 4, 7, 10 su ne autadun ramli. In ka ɗauki gidan ɗaya sai ka aje shi gefe, sannan ka ɗauki gidan huɗu ka aje shi gefe, sannan ka ɗauki gidan bakwai ka aje shi gefe, sannan ka ɗauki gidan 10 sai ka aje shi gefe. Me zai faru? Sai ka tada wata sabuwar ramli. Misali kai haka, bayan ka ware su sai ka ƙirƙiri ramli da su, sai su zama kamar su ne waɗannan. Misali da su za ka sake haifar wasu. Wannan sai ka ƙyale ta wanda ka ɗauki autadin ramli. In ma kana so ka shafe ta, ba da ita za a yi hukunci ba. Wanda autadin ramli sabuwa suka sake haifa, ma'ana sabbin autadin ramli da ka ɗauka 1, 4, 7, 10, su za su zama ummahat. Sai ka ƙirƙiri sabuwar ramli. Wannan darasi ne mai matuƙar fa'ida, saboda haka mu mai da hankali mu fahimce shi, yana da sarƙaƙiya kaɗan. Yanzu in ka mai da su autadun ramli, ka mai da su ummahat, ka aifa ta ta cika har zuwa gidan 16, to yanzu sai ka dubi hukuncin da zan gaya maka. A wannan sabuwar ramlin da ka aifa, sai ka sake duba autad ɗinta ita ma, saboda ita ma tana da nata autad, tunda ƙasa ta cikakkawan da aka haife ta da ummahat na wancan autad ɗin kenan. Yanzu sai ka sake duban sababbin autad na wannan ramlin. Yanzu kenan gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan bakwai da gidan 10 za ka duba na wannan sabuwar ramlin da ka yi. A cikin wannan autad ɗin, nasara kharija ko nasara dakila sun bayyana, ko kuma utuba dakhila, ko kuma ahayan wanda ake ce mata bahika. Wannan su ne shakalan da zaka duba: utuba dakhila, rayatul farh kenan, ko ahayan bahika, ko kuma nasara kharija, ko kuma nasara dakhila, su zaka duba. Ko kuma ijtima'i, shi ma yana cikin layi. Rayatul farah wanda ake ce mata utubatu dakhila, mai biyu a sama, ɗaya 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 guda uku a ƙasa, sannan a hayan wannan, sannan nasara kharija, sannan nasara dakhila, sannan na ƙarshe ijtima'i. In sun bayyana a autad ɗinka na ramli sabuwa kenan da kai, waɗannan shakalan guda biyar sun bayyana a wannan gurin, ko kuma wasu daga cikinsu, ko kuma ko da ɗaya zuwa biyu ne suka bayyana daga cikinsu a autad ɗinka na sabuwar ramli da ka buga, to abin da ke hannu ko abin da ake so, ko mai gida ko aiki ko mace, misali a ka auro kuma zama ya ƙi daɗi, kana ganin anya abin ya ɗore ko ba zai ɗore ba, duka kana iya ka buga wannan hukunci akan haka nan. To in dai wannan shakalan da na zana sun bayyana a inda na ce, ko kuma in ce a inda malam ya ce, malam mai mamba usulun ramla, to abin da ke hannu zai tabbata ko ma menene cikin wannan abubuwan da na zana da ma wasu wanda ban zana ba, wanda nazarin ka zai baka, kai ma kana iya ka ce to in an ce abin da ke hannu, sai ka ƙara faɗaɗa tunaninka. Haka zalika ko wani sarki ne ko wani ma'aikaci ne yake gudun za a iya cire shi ko kuma za a iya sauke shi daga wannan mukamin nashi, ya zo yana da buƙata, kana iya kai mishi wannan aikin daidai yake. Hatta malam ɗin ma ya ce in dai ya kasance waɗannan da ya zana sun zo su, ya ce almar'a awil hakim, duka mace ko hakimi ko kuma wani mai hukunci ko wani basarake ko kuma wani ma'aikaci na gwamnati ko kuma abin da ya kama da haka, za su tabbata a gurin aikinsu. Kai ma in kai ne, aikinka zai ci gaba da ɗorewa ma'ana. Amma sai ya ce a wa in thabata ghairu zalika, in wani wannan ya kasance a guraren nan da na zana, ma'ana a autad ɗin sabuwar ramli da ka aifa da wa'ancan tsofaffin autad ɗin wanda suka zama ummahat a farko, to autad na sabuwar ramli in ya kasance wani abu ya bayyana a wannan guraren, to fa abin nan ba zai tabbata ba kuma ba zai samu ba. In ma hakim ne ko kuma in ma wani mai aiki ne kuma, to akwai yiwuwar zuwa gaba za a iya sauya shi ko a gayyara shi ko a baddala shi da wani. To a ɗau mataki tun da wuri kenan, zai yi wahala ya ɗore.
Amma in dai wannan shakalan da ya zana guda biyar, dakhila, kharija, utuba dakhila, hayan wanda ake ce mata dahika, ko kuma ijtima'i irin wannan, in ya bayyana a auta da 1, 4, 7, 10, to wannan abun zai tabbata, aikin nan zai ɗore, matan nan za a dawo a ci gaba da zama da ita lami lafiya, ko abin da ya kama da irin wannan misalan da na kawo. Ina dan faɗaɗa bayanai ne don mutane su ƙara rakkazawa, su fahimta, su gane inda nake nufi da darasin. Kuma in ka saurari darasi ko ka ga darasi, kai ma za ka iya ƙara taka fahimta a kai saboda ka amfana da abu. Kuma kana iya ka samu ka mallaki littafin, saboda lokaci bayan lokaci ina ma faɗin inda shafin darasin yake, wanda kai ma in ka bincika za ka ƙara ganewa, eh, haka na ce, kuma malam ga abin da yake nufi. Sai ka haɗa da darasi na da ƙarin karatunka, kai ma sai ka ƙara bunƙasa taka fahimta. A danna liking in bidiyon ya burge, a yi ishtirak ko kuma abone ga wanda suke baƙi. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.